Akan ce ai kai aboki na gari. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwatanta aboki na gari kamar mai sai da turare. In kana zaune da mai sai turare, za ka ji ƙanshi, za a 'yan maka, za a goga maka, za a fesa maka, za a shafa maka, a dai cikin alheri kake. Ko zama kawai kai za ka sha ƙanshi aƙalla. To sai kuma ya ba da misali da abokin da ba na ƙwarai ba da kamar maƙeri a maƙera. Maƙeri a cikin maƙera, kaga ga zafi, ga hayaƙi, ga tartsatsin wuta, ga kuma garin gawayi. Duka waɗannan ka zauna za su iya shafa ka, kuma kowanne ba mai daɗi ba ne, ga ma ƙaurin ƙarfe. To haka nan sai malamai suka ce to mutane a wayar da kan mutane wajen mu'amala da su, cewa za ka yi mu'amala da mutane ne kashi huɗu. Akwai mutumin da kaman virus ne, kamar COVID-19 ne, kamar kansa ne, gudunsa ake yi. Shine wanda yake ɗauke da ko wata gurɓatacciyar aƙida ko wani gurɓataccen hali. Kaga mai gurɓatacciyar aƙida zai kawo shubaha da za ta iya rikita yaro. Dole ka nuna masa yadda zai mu'amala da mutane masu ɗauke da gurɓatattun aƙidu munana, cewa kada ya zauna da su, kada ya saurare su, kada kuma ya jayayya da su, kada ya musu da su, ko karatunsu da wa'azinsu da kai ya saurara, don kai ji wata shubaha ta faɗa masa. Sannan akwai kuma mai gurɓataccen hali wanda suna shaye-shaye ko suna daba ko suna jagaliya ko su an yi sakaci sun lalace. To kaga yaro ya shiga cikinsu, kamar yadda wani yake ce wani yaro, shi kwandon tumatiri, idan ka ɗauki kwandon tumatiri gaba ɗaya kwandon, ka ɗauko tumatiri guda ɗaya ruɓaɓɓe gwalagwaji ka ɗora a kai, in ka ba da awa ɗaya duk ya harbe su. To saboda haka zaman yaro nagartacce a tsakanin waɗanda suke marasa nagarta, tunda ba wanda zai ƙarfafa shi, ba wanda zai ji an faɗi abu mai kyau, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, wani abin sai ya dinga yin tasiri har sai ya zama jiki. To kaga ta nan ɓangaren shine abin da ake nufi da mutum mai kamar virus, saboda munin halinsa ko munin aƙidarsa.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.